Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, 'yan damben arewa ne suka taru a nan jihar Kano. Kuma ga kamar yadda kuke gani, wancan Autan Mamman ne a yi kullum, Ali Kanin Bello, Junior Ramadan da kuma Autan Ɗan Bunza da kuma Alasan ɗin kansa. So kamar yadda kuke gani, ga wasu nan sun taru. Wannan shagon Amadi ne, ga kuma Autan Mamman. To.
Insha Allah an jima kaɗan za ku ji abin da wannan tattaunawa zai kunsa. Cikin su akwai wato Alasan garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, akwai matasan dambe wato
Dogo na Karkarna, Abba Shagon Ɗan Batura na Kulkul, ga kuma su Ore, da dai yara nan su Abba Ramadan, kuma ga kuma wato su Bahaushe, duka ga su a baya baya muna
Ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu ko ina a cikin faɗin duniya, barkaku da wannan lokaci da kasancewa da ku a nan wato gidan damben Mamman Bashar Ɗan Liti, inda ɗazu muka ga wato taro na 'yan damben Jamus Arewa baki ɗaya sun taru, abinda ba mu taɓa gani ba, da zumma za su tattauna wasu abubuwa masu muhimmanci. To tare da mu yanzu akwai Autan Ɗan Banza, ɗaya daga cikin manya kuma jagororin ita wannan ɓangare na Jamus. Autan Ɗan Banza, mun ga kun zauna da manyan ku da yaran ku kuna tattaunawa. Menene makasudin shi wannan taron?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga mu zaune baki da mai da mun yi da nazo da manya da arewa da tsakiya da midfield da defendu, ko ba ka ba, da striker, ko ba ka ba, duka muna nan mun tare ga baki da. Abu yana da kyau mu kyautata, mu dinga kyautatawa kan mu zato, ko ba ka ba. Yan dambe mu, yan dambe na arewa, mu haɗa kan muri ɗaya, tafiya ɗaya, tsintsiya ɗaya, ba ɗaurin ki ɗaya, ko ba ka ba. An daɗe ana wannan abu, amma tun kafin mu fara dambe mun san da wuya gaskiya dambe ya ce a dambe ya zama ke ɗaya. Gaskiya da wuya, in dai ba kana tare da mutum ba, ba lalle ba ne ba kana tare da mutum gari ɗaya ba a cika kira shi a waya ka ga mai cewa ga abin da zai yi, ko ba ka ba. Yana da wannan abun yana nan a cikin yan dambe, ko ba ka ba. Ba kowa ba ne yadda da wani ya ga mai gaskiya ya ɗauka ba. Maganar Allah. Kuma kowa yana jina, ko ba ka ba. An mun abubuwa da dama wanda ya kamata a ce mun fito mun yi magana, mun fito mun yi magana ba. An ɗauke mu, ana ɗaukar mu kamar kai ba sarautar da aka rena kamar sarautar dambe ba. A ce wanda aka naɗa sarkin dambe bai isa ga kowa magana ji ba. Ba abin da ba wata sana'a da ake wannan abin kamar dambe. Yana da kyau mu dinga yau kanmu adalci, ko ba ka ba. Ni yaro ƙarami ma wallahi yara na ƙanana mutum dubu nawa ne a yara na wanda suka zo suka fita min gaskiya akan na ba daidai ba ne, na ce sai haƙuri. Kuma idan ƙarya nake musu suna nan waje kuma sun sani, amma in suka mun ban da damar mutum yi magana sun sani kuma na sani kuma suna jina, ko ba to wannan mun yi da na zo mun haɗa kanmu ne saboda mu zo mu yi magana akan abin da aka yi wa Alasan. An yi wa Alasan abu mun sani, amma fa Alasan bai da gaskiya, mun san yayi kuskure, amma har ce da haƙuri ma ana samun matsala. Dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, idan abu ya zo ya faru ba kowa ne zai zo tsoma bakin shi bai ce zai magana ba. Magana Allah, magana gaskiya a yi ta. Mun yadda mun sani, mun ɗauka mun yi kuskure, mu arewa Alasan ya kuskure, amma dan Allah a wuce haka, a yi haƙuri, a yi haƙuri, dan Allah, dan Allah ya
To kamar menene kun kaga yana faruwa wanda ku ya ɓata muku rai ko ba ku gamsu da shi ba?
Abubuwa da dama, kafin in gani ka gani.
Na'am.
Ko ba haka ba, damban su da Bahagon Alkansila ƙarami a Katsina. Alasan ya zuci a damban, amma kan zuciya ba ta da kashi, kuma wallahi dan nan yana irin wannan abu. Waɗanda mana ba bugun wani, don wallahi ni baka kama ni ba dan ba inda ya kama mai gidana zan je da ke ka. So nawa aka yi haka? Yanzu ne ake cewa wai an dakatar da ɗan dambe, ko ba haka ba? Yanzu ne ake cewa an dakatar da ɗan dambe. Kuma dama da ɗan dambe da ɗan dambe akwai haka, ciwon ɗan dambe da ɗan dambe ne. Sannan su gurma da suke cewa da ɗan dambe da kowane ɗan dambe ya fito ya kafa bidiyo ya ce shi ya daina, za su daina dambe da Alasan. Akwai wanda hazaƙin sun yi ma 'yan damben, kuma duk wannan bai dace ba. Da mu da ku ruwa ɗaya muke sha, ko ba haka ba? Ruwa ɗaya muke sha da mu da ku, gurma da kudu arewa, ruwa ɗaya muke sha. Yana da kyau idan abu ya faru ɗan dambe mu fito mu jajanta mai ciwon bai kyauta ba, ko a kira shi a waya ga mai cikin ku ba wanda bai da lamba Alasan. Wallahi da wuya a samu wanda a cikin ku wanda kuka yi magana na Alasan wanda suke yin WhatsApp da Alasan, kuna WhatsApp da shi, kuna waya, kina ga cewa ne baka kyauta ba, da Allah ya haƙuri, kuskure ne, kowa ya san kuskure ne. Ɗan dambe mutum nawa ne suke bugun mutane, mutum nawa ne suke fitowa suke mutane, amma ba ta fito, ba ta fitowa an faɗi wannan ba sai shi Alasan ya kuskure, ya yi ɗaya, ya yi biyu, ya yi uku, mun gaya mai bai da gaskiya. Kuma kaga ɗan uwanmu ne, mun gaya mai bai da gaskiya kuma bai kyauta ba, amma ya fito ya ce a yi haƙuri, dan Allah ya haƙuri, dan Allah ya haƙuri. Ƙungiyoyin dambe sun ce za su dakatar da shi, amma 'yan kallo suna cewa za su dakatar da Alasan.
Su yan kallo mun san sai da yan kallo ake dambe. Kuma sai da yan dambe yan kallo za su zo. Mun san yan kallo suna tare da yan dambe da wani kowane ɓangare, amma kowa ya fito ya magana kan Alasan. Dan Allah ai uzuri.
Autan ɗan Bunza, an riga an yi hukunci da aka yi wa Alasan wata 2 da kuɗi 250,000.
Mun ji.
Ya ka kalli wannan hukuncin?
Na ji wannan hukuncin da aka yi wa Alasan, kuma ya ɗauka. Dan mun fito kuma mun ba duniya haƙuri a ya haƙuri.
Ko ta alfarma da kuke nema a gurin ƙungiya ta ƙasa?
Muna neman alfarma a janye mai wannan abun in zai yi.
Janyewa ko kwalagewa?
In ba zai yi ba a janye wa Alasan ba. Kuma fa muna da yan dambe. Gurma da wallahi ba su da abokan dambe ba arewata ba. Kaga ina da yan dambe a ƙasa a arewa wanda na san wallahi masu yi ne, duk wanda ya taka zai an kalle shi kuma sai an ba shi kuɗi.
Amma abin da muke so ka kula cewar ba gura maɗa ne suka yi hukunci ba, ko wani ƙungiyar dambe ta ƙasa, ƙungiyoyin dambe su suka yanke wannan hukunci. Wani kira kake a gare su ga wannan hukunci da suka yi?
Idan kai baka ji cewa yan kallo sun sa baki a magana nan ba, ni na ji.
To ai dan kallo bai da hurumi nake tunani ba.
To ni na ji, in kai baka ji ba ni na ji, ko ba haka ba? Kaga irin su a watan Mamman Junior Ramadan, ai kullum sha aike dan buci, dan daban auta, dan daban auta, garkuwan auta, aljanin bahagon Nasarawa, bahagon Inda, bahagon autan Mamman, dukkan su za mu hana sun dan ba da gudu gurma. Idan aka hana wannan, wa ci kasa? Ka gaya min gaskiya. Idan aka ce ɗan dambe ba zai idan kai duka arewa za a hana dambe arewa da gurma da za mu hana.
A watan ɗan da baka ganin su hujjar da suke kafawa shine Alasan ya yi musu wannan ɗai har kusan so uku.
Yayi mu fa mun san Alasan bai kyauta ba.
In aka yi hukunci kuma ya saki. A hukunta shi kuma ya saki.
Mun san bai kyauta ba.
Baka ganin cewa da wannan hukuncin da sun ka ɗauka kamar abu ne ya kai tura ta kai su bango, bai kamata su yi haka
Zuciya ba ta Mun san Alasan bai kyauta ba. Mun fito mun ce ai haƙuri, ai haƙuri. Harshe fa da haƙuri ba ana samun matsala. Muka ce ai haƙuri, sannan banda ai ƙungiya ne za su ba Alasan abun nan ko? To amma banda ƙungiya, 'yan kallo ma suna fitowa suna haka. Sannan kowa ya kafa hoton yaron ne yana zagin shi. Ko ba ka ba? Yana da masoya yaron nan, ba bai da masoya ba. An sani kowace sana'a da kake a rayuwa a duniya, wallahi dole ka sai ka samu hasada za ka ci gaba.
Kawatan ɗin Munza, yanzu su 'yan kallo meye batunka a kansu? Wanda yanzu na ji kana maganar cewa su suna kafa hotunan misali, su ma suna yin magana abin da bai shafe su ba.
Kware kuwa.
Meye batunka a kansu?
Kaga masoyan Alasan suna kafa hoton shi suna ce mai sorry sorry. Maƙiyan Alasan su kafa hoton shi. Tunda dai duk wanda ya kafa hoton ka dan a zage ka ya zage ka, ai ya ba mai son ka ba ne, ko ba ka ba? An san ba kowa ba ne zai, amma kai shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wani sun fito sun zage shi, kuma an sani, kuma an ji, kuma an gani, ko ba ka ba? Tana Alasan mu ce me akwai mai, amma ana yi kowa uzuri. Ya yi kuskure, Alasan ya yi kuskure.
Ko to sarkin nan.
Ni na kira shi a waya nan na faɗa na ce ka yi kuskure, amma ka gyara zuwa gaba.
To autan dan Munza, za mu so mu ji ta bakin sarki Ali Kanin Bello.
Bello
Matsayin bismillah, tambaye shi.
To, ga mu kuma tare da Sarki Ali Kanin Bello. A Ali Kanin Bello, ga kuma gan ku kun taru. Kowa yana da abin da zai faɗi, kila akwai abin da ta ɓangarorin da kun ka kalli abubuwan da suke faruwa. Kai menene kake gani kuma wanda ka ga ya kamata ka yi magana akan shi har yasa ka tara wato sauran 'yan damben Jamus kun ka zauna?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar faɗin Najeriya da cikin ina muku kowa fatan alkhairi. Ina muku kowa barka da wuni. Da fatan kowa ya wuni lafiya. Alheri da cikin wannan rana Allah ka sa mu da shi, shirin da cikin kuma Allah shi kare.
Uwarka.
Amin ya rabbi.
A gurguje abin da ya kawo mu, na ji daɗi, na ji daɗi tunan da na fara buga ma arewa dambe, ban taɓa jin daɗi irin na yau ba. Saboda ina alfahari da na zo na ga mutanenmu, mu da kwarkwata, gabanmu da bayanmu, tsakiyarmu, kowa yau na gani wani ciki na gaji sosai. Jin nake kamar ban da bambanci da wanda je Saudiya. Saboda na ji daɗi na gansu, dole ko karatu na ka gaya ma bai zan wani ya ɗauka ba. To amma na ji daɗi da ni gane su don mu haɗa kanmu, mu ma a gane mu ma muna da haɗin kai, ba ware muke ba. Kamar mu ma muna da in ka taɓa namu kamar gaba ɗaya muka taɓa. Ko ba gane ba?
To sarki lokaci.
sai na ji daɗi da muka da wannan. Bayan wannan abun da ni ji, na ji farin ciki da wannan taron da an yi, saboda akwai program ɗin da muka so mu ma muna da namu kuka da ya kamata a ce mu haɗa mu masoyan mu don a yi muna magani.
To a Sarki Alƙanin Bello, gashi kun zauna kuma kun tattauna yanda kamar yanzu duniya ta ganku ga baki ɗaya. Bayan wannan shiri, wani shiri kuka yi a game da wannan tattaunawa?
Mu abin da a taron mu nan ne ga mun yi taro da niyyar abin da matsalar ɗan uwan mu ya samu. Alasan duk wanda ya san shi mai damban ne.
Kuma tsakanin ɗan dambe da ɗan dambe sai Allah. Cikin gidan dambe muka gaba, amma mun yi ta waje mun zama tsintsiya mu ɗan mu ɗaya. Don in muka yi ta waje baka saka taɓa Gurmaɗa ba, ko kuma shi Gurmaɗa bai yadda a taɓa Jamus ko ba kudu. Kuma duk cikin mu ba mai yi sai da wani. Yau ta yi misali kamar irin abubuwan da ka faruwa, an ce an dakatar da Alasan. Yau misali in an ka dakatar da Alasan, akwai waɗanda ba su yin dambe da kowa sai da Alasan. Idan babu Alasan, to dole su yin dambe. To irin wannan da abu da an kai ɗan hukuncin da aka yi shi ɗan daidai kuma wanda muka ɗan zauna muka son mu kira masoya da iyayen gidanmu da sauran ƙungiyoyi. Muna neman wannan abun da an kawo Alasa, muna neman mai ahuwa a sassabta mai, saboda duk ɗan adam mai kuskure na.
Sarki, hukuncin nan guda biyu ne, da na ƙungiyar Gurmaɗa ta ƙasa da kuma haɗaɗɗen ƙungiyar masu gidajen dambe. Wanne ne ko specifically kuka neman sassauci gare, ko dukan biyu?
Abin da muka so gaba ɗaya, saboda ai zaka ji abin da ya sa ka ga Gurmaɗa na mana iskanci.
Kalmar ta yi tsauri.
Misali, yan dambe nake ma magana. Ai mu shugabanni gare su na kirki. Mu inda namu an kawa, wallahi ba a waga da yanzu an gama ta. Hankuri za a ba su ce sun hankura. Amma da yanzu suna da shugaba, shugaban su shi hito ya magana wanda ba shi kamata yanke hukunci ba. Ƙungiya ta ƙasa wanda ɗan dambe yana ƙarƙashinta, shi acinta, shi ashenta, ita kai mai sutura, ta yi mai aure, ta yi mai komi, ita ta kamata ta yi mai hukunci. Mu ga yadda muka sani, in dai in ka ji an ce ƙungiya, kamar misali in kana cikin ƙungiya, ai ma rijista, ai ma komi, to dole ka bi ƙa'idodin ƙungiya. To amma ƙungiyar dambe ita ce ɗan dambe, ita ashen ɗan dambe, ita asutura ɗan dambe. Duk wani kuri da za ka yi da wani cikawa za ka yi, babu abin da ya wuce gare ka. To kamata ya a ce su ne kamata su yanke ma Alasan hukunci wanda ya zan dole su iya bi, ba wai ɗan kallo ba ko kuma ɗan dambe ka aza hoton abokin dambenka. Ni gani ka da ka aza abokin damben kana ci mai zarafi, tsoron damben haka da shi, kana son a dakatar da shi don ka samu sauƙi.
Alƙanin Bello, ka yadda da wancan hukunci duka guda biyun kenan?
Ni wancan hukunci wanda an ka ce mu ba mu yarda da shi ba.
Wanne ka yadda da shi?
Wanda muka yarda da shi na ƙungiyar dambe, ita mun ka yarda da shi ya wanda ta zartar, don su an uwayenmu, in mun yi laifi suka taimakon mu, suka amso mu, suka cewa ga da za mu yi.
Sassauci kuke nema ko ku a janye gaba ɗaya?
Yanzu misali abin da Alasan ya bai kyauta ba, kuma hukuncin aka yayi daidai, amma muna neman mai sassauci, saboda ko kotu an kai ma hukunci kana neman sauƙi, sai dai in baka samu baka hankura ga Ubangiji. To muna neman mu dan uwan mu sauƙi bisa suna shugabanni masu adalci, ba su son su ga an cuci kowa, suna son su wa kowa adalci. To muna mana ne.
Sarki, baka ganin cewa duka wato abubuwan da Alasan ya gaba ɗaya Gurma da yawa ba a taɓa ganin ya yi ma wani bakude ba ko Gurma da shi yasa abin har ya ɓata musu da suka ƙoƙarin cewa su ɗau matakin hana ɗan damben su, 'yan damben su dambe da shi don su kare 'yan damben su? Ba ka ganin kishin 'yan damben su ne yasa sun ka ɗauki
Abin da yasa na yarda suna da kishi.
Amma da kudu da arewa gaba ɗaya, ni dai mashaki ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Ga mu dai nan mun taru kanmu da kwarkwatan mu, zan ce gaba ki ɗaya ku. Wannan kawai ana zama ne dai na fahimta game da ɗan uwanmu, abin da ya shafi ɗan uwa ne. Ka san dole ne abin da ya shafi ɗan uwanka kuma naka ne. An hadda ƙauna a tare da ɗan uwa, ko ba haka ba? To kaga mu kuma junan mu akwai haɗin kai. Akwai manya, akwai na ƙasa, akwai na baya. Dole duk abin da ya shafi ɗan uwanka dole ne kai ma
Haka ne.
Kai ma.
To, wace ki wani jan kunne za ka yi da masu tasowa 'yan dambe da kuma duka 'yan damben ɓangaren kudu da arewa da Guramaɗa?
Ni dai jan kunne da zan yi ga 'yan dambe masu tasowa da na wayanda suka taso ɗin da wayanda suke shirin tasowa. To jan kunnen da za a yi kawai dai a kiyaye. In kana yi kawai ka san kana yi. Lokacin da ake yi da kai, ka yi amfani da lokaci. Kar ka sake ka dinga wasa da lokaci.
Yanzu mashaki, kai wane irin afuwa za ka nema a wannan al'amari da ya faru a ciki?
Afuwa, to ina neman kai afuwa ma ina neman afuwa. Bari ai abin ma ni gaba ɗaya ya riga ya faru, har abin na sa na manta ma da. To afuwa da zan nema a gurin Sarki kuma uba.
Ƙungiyoyin ƙasa.
Rabon tuwon gayya. Babana kenan. Allah ya ƙara mai lafiya.